Danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Kuma dole sai mun dage, dole sai mun dage. Kullum ina maimaita mana, yanayin da muke ciki a yanzu yanayi ne da yake buƙatar tau'iya, musulmi su waye. Allah ya mana dukkan darajar da ya mana. Yanzu ku duba a zaɓen da ya gabata, ta gomashin alkhairin da Allah ya mana. ‘Yan takarar musulmi mutum uku duk sun samu ƙuri'u, amma ɗan takarar waɗanda ba musulmi ba mutum ɗaya, amma bai iya kada su ba. Wannan tagomashin addini. Na ɗaya musulmi, na biyu musulmi, sannan aka samu na uku wanda ba musulmi ba, sannan na huɗu musulmi. In ka tara ƙuri'un da musulmi suka samu, da wanda ya ci Ahmad Bola Tinubu, da Atiku, da Muhammad Rabi'u Musa Kwankwaso, Muhammad da Muhammad da Abubakar ɗin nan su uku, in ka tara lissafi, wannan shine nauyin ƙuri'ar ta musulmi. Duk ranar da musulmi muka waye kuma za mu ce mu ma ɗaya zai wakilce mu, babu wani musulmi bayan shi, kana ji ya za su yi da mu? Amma ya kamata mu wayar da musulmi wannan, tunda harkar ta zama dole akwai addini a ciki. Kuma kan mu damu duk da abin da waɗanda ba musulmi suke yi ba. Ba muna tutiya muna murna ba musulmi ya zama shugaban ƙasa don mujarrar kawai musulmi ne. A'a, muna murna musulmi ya zama shugaban ƙasa don musulmi ne zai iya wa musulmi da Kirista adalci. Mu ba inda aka ce wai jan layi muka yi da wannan waɗanda ba musulmi ba na arewa da na kudu, wallahi ba jan layin gaba da ƙiyayya muka yi da su ba. Ba so muke sai mun tumurmusa su ba, ba so muke sai mun wulaƙanta su ba, ba yanda suke da nufi a kanmu mu zama mabarata, mu ba haka muke da nufi a kansu. Muna so su zama mutane rayayyu kuma mu ba su haƙƙinsu na ɗan adam, na 'yan ƙasa. Addininmu ya nuna mana haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wani irin abu ne bai wa kiristoci ba. Ranar Lahadi fa nasaran Najran suka shigo masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, yana tattauna da su, suna mata tambayoyi. Wajen la'asar ta yi, musulmi suka tayi suka yi sallah. Manzo Allah yana dawowa daga sallah suka ce to an mu ma lokacin sallan mutum ta cocin mu tayi, dan haka a nuna mana waje mu fita mu je mu. Manzo Allah ya ce ku fita ina? Ku koma bayan masallacin nan ku yi addu'o'in cocin ku, ku dawo mu ci gaba. Suka koma baya suka yi addu'o'in cocin su, suka dawo aka ci gaba. Sayyidina Umar, lokacin da muka buɗe Baitul Maqdis, aka kame, aka kori Kiristoci, aka yi komai da komai, suna da coci a Baitul Laham, babbar cocin Kiristoci. Musulmi suka waɗanda suka buɗe su Amr bin al-As, su Muawiya, suka fatattaka su, suka maida cocin masallaci, aka yi kiran sallah, aka yi kabbara, aka shiga aka yi sallah, aka ce an daina coci. Kiristoci suka rubuta takarda zuwa Sayyidina Umar yana Madina, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Sayyidina Umar ya rubuto wasiƙa cewa ina faɗa muku da wasiƙan nan ta same ku, ku raba cocin nan guda biyu, gaba ku yi masallaci, baya su ci gaba da bautar cocinsu. Akwai adalcin da ya kai musulunci? Shekara 700 Kiristoci da Yahudawa suna ƙarƙashin daular musulunci, ba wanda aka cuta. Kai, manzo sallallahu alaihi wasallam ma ya ce duk wani kafirin amana, duk wanda ya faɗa da shi ko ya cuce shi, ana khasimuhu, ni zai yi faɗa da ni ranar tashin alkiyama. Ba mu da wata mummunan ajanda akan wani dan kai ba musulmi ba ne ba. Kuma duk yanda ka kabalance mu da mummunan abu, mu kyakkyawan zuciya ta musulunci yake sawa, domin mun san duk sharrin mai sharri ai akwai mutasarrif. Ku gane, duk makircin makiri, duk sharrin mai sharri, duk zaluncin azzalumi, akwai wanda sai ya ga dama sharrin da makirci da zalunci zai tabbata, domin akwai mai tabbatar da abu a duniya, shine Allah, shi wal mutasarrif. Yau ya ga kyakkyawan zuciyata, ni musulmin kirki ne mai son rahama ga kowa, duk abin da aka shirya mun na rijiya da bala'i wallahi ba zan faɗa ba.
In kuma ka ga na faɗa, to Allah so ya ɗaga darajata da wannan tarkon da aka mai, ba wai dan baya so na ba. Ba wani abu ne ba da za mu dasa gaba ba gaira ba dalili mai tayinta. Kuma wajibi ne bayan murna da za mu yi, wajibi ne musulmin da suke sauran duk garinmu su waye. Wannan ya nuna yanzu ba wani musulmi da bai mallaki wa ƙuri'a ba. Duk musulmin yanzu, ko mace ko namiji ko tsoho ko paralyze yake, in dai bai mallaki ƙuri'a ba, ba zai je ya dangwala ba. To wannan wallahi ya cutar da addini, ya cutar da musulunci. Tir da musulmin da yanzu ba zai fita ya katin zaɓe ba. Me za ka mana kuma a musulunci? Tir da musulmin da ake zaɓe yanzu ba zai fita zaɓe ba, wai layi, wai rana, wai mutane sun yawa. Me amfanin wannan musulmin? Rana? Wannan fa shine jihadin da manzon Allah ya fita. Yanzu mu ba yaƙi za mu yi, kawai layi za ka yi ka dangwala. Amma har kake cewa wai da zafi, wai da layi, ba za ka ɓata lokaci ba, kowa ma ya zo. Ko azzalumai guda biyu, ai akwai mai sauƙin zalunci. Amma ba ma fita. Ka je duk wannan zaɓen da aka yi, in ka fita, samari su ne 90%, dattijai kaɗan ne da mata manya. Duk suna gida a kwance. To me kake yi? Me amfaninka a rayuwarka? Yanzu ga wannan zaɓen gwamnan yana zuwa. Babban matsalar mu yanzu Taraba, Nasarawa. Ya kamata duk musulmin da yake Taraba ya ji tsoron Allah. Kirista a APC, Kirista a PDP, musulmi ɗaya a NNPP. Ba wani musulmi da ba zai zaɓi NNPP ba. Ba ruwanka da PDP, ba ruwanka da APC. A Taraba, addini shine ka zaɓi NNPP. Ba wai mun kawo musulmi ba ne don kuma mu danne arnan Taraba. A'a, don mu yi adalcin da suka kasa mana shekara da shekaru, domin mu nuna miza ta musulunci. Ban taɓa Kwankwasiya ba, amma a Taraba ɗan Kwankwasiya ne. Zan ce a zaɓi NNPP domin ita ce ta tsayar da musulmi. Don me ba za mu yi ba? Wannan alphabet ɗin na jam'iyyu duk shirme ne, wallahi, da koko da ƙosai da su duk ɗaya ne. Da haka duk wani musulmi na Taraba ya bar duk wani bambancin Bafulatani da Bahaushe, Babarbare ko menene. In dai la ilaha illallahu ta haɗa ka, to ka fita ranar zaɓe ka dangwala NNPP a Taraba. A Nasarawa, babban matsalar mu a Nasarawa, arna musulmi biyu ko uku, musulmi uku kai arne ɗaya. Ya za a yi musulmin nan ga baki ɗaya su taru su rufawa wanda yake APC gwamna AA Sule, tunda mahaddacin Alkur'ani ne? Yanzu musulmin Nasarawa ba za su fitar da musulunci kunya ba, su haɗu su zaɓi wanda ya haddace Alkur'ani? Siyasa ta zama haka. Ba magana fati ba ne ba, magana ka zaɓi musulmin da zai yi adalci. Mu duk shugabanninmu na musulmi za mu ce duk inda garin Kirista yake buƙatar hanya, ka je ka musu. Duk inda yake buƙatar ruwan burtsatse, ka je ka musu. Duk inda yake buƙatar kaza, ka je ka musu. Domin ka daidaita al'amura. So muke Najeriya ta zauna lafiya. Ka yi kiristancinka, in yi musulunci na, amma me za mu fa'idanta da faɗa da juna da bala'i, alhali manyan musulmin da manyan kirista duk abu ɗaya ne? Mu ne talakawa muke shan wahala. Mu ne muke shan wahala. Ashe ya kamata musulmin Taraba su ji tsoron Allah. Su ji tsoron Allah, su san duk musulmin Najeriya da na duniya gabaki ɗaya suna kallon su. Wallahi duk wanda ya son zuciya ya je ya zaɓi wanda ba musulmi ba, ga musulmi ya tanadi abin da zai faɗa ma Allah. Musulmin Nasarawa su ji tsoron Allah, su haɗu akan gwamna mai ci, su ƙyale duk 'yan takarkarun, ya zo ya kai In ya kai, ya kamata kuma abu na gaba mu canza namɗin siyasan ma gabaki ɗaya. Mu fito da mutanen kirki, ba wani akhaffu dararai ne ba. Kullum mu tun daga 1999 har zuwa yanzu duk akhaffu dararai ne muke. Wa ya fi dama dama da baki baki irin gara baki baki? Har yanzu ba mu da 'yan takararmu nagartattu, ba mu da mutanen kirki ne wanda suka cancanta su zama. Da ƙarfin bot ɗinmu musulmi, da ƙarfin tawakkalinmu da Ubangiji, in muka taru za mu fitar da duk sabbin shugabanni fil zuwa 2007 akan tsarin wanda za su yi wa Najeriya adalci, su wa talakawa adalci, su yi abin da ya dace, ba haddasa gaba ba a tsakaninmu da faɗa. Wanda zai yi gaba da mu ya je ya yi. Wani sai in kana wannan magana, wani sai ya zo ya ce ma, ai kai malam baka sani ba, ai ga Plateau an mana, ga Benue an mana, ga kaza an mana. To dan arne yayi zalunci wani abu ne? Hal hunaka zambun ba'dal kufri? Akwai zunufin bayan kafirci? Ai in mutum ya zama kafiri ne, duk abin da ya kai, kai kiyasi kake da abin da ya kai mishi, kiyasi kake da mai musulunci kai ya ce ka mishi. Ba dan sun cutar da ni ba sai na cutar da su, kuma dan sun cutar da ni ban cutar da su na musu adalci, wallahi sai Allah ya ɗaukaka ni a kansu. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ma ga mutumin da ya zo a tsakanin musulmi ma da ƴan uwansa, yace ƴan uwana kullun zalunta na suke, ina musu adalci, jafa'i suke mu, ina musu gaskiya, cutar da mu suke, ina kyautata musu. Manzo Allah ba ni shawara. Manzon Allah ya ce wallahi in dai abin da ka faɗa haka ne, kamar kana ciyar da su tuwon wuta. Ya ce kuma Allah ba zai gushe ba yana ɗaga ka a kansu har sai ka haɗu da Ubangiji. Duk zaluncin da za ka yi mun kamun in ma adalci, ka cuce ni in ma adalci, kamun kaza, manzo Allah ya tabbatar mun har duniya ta tashi Allah zai rinka ɗaga ni a kanka. Amma yayin da aka yi zalunci na yi zalunci, sai Allah ya ƙyale ku wanda da dabarar ku da ƙarfin ku, domin dukan ku azzalumai ne. Allah madaukakin sarki ya mana muwafaka. Allah ya datar da musulmin Taraba. Allah ya datar da musulmin Taraba, da musulmin Nasarawa. Duk zaɓen nan da za a yi na gwamnonin mu gabaki ɗaya, Allah ka zaɓa mana mutanen kirki. Allah duk wanda ka san maslaha ne gare mu da addinin mu da al'umman mu, ya Allah ka bashi mulkin mu. Allah duk wanda ka san ba maslaha bane ba a gwamnonin mu na ƙasashen musulmi gabaki ɗaya ga addinin da musulunci, ya Allah kada ka bashi mulkin mu. Dan kowace jam'iyya ne, dan kowane gari ne. Ya zal jalal wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.